إن الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shi ne darasinmu na huɗu a karatun littafin Al-Mu'taqadu Sahih Alwajibu ala kulli muslimin i'tiqaduhu, wallafar al'allama Abdussalam ibn Barjis rahimahullahu ta'ala. A yau mun ini bakwai, mun shiga daren takwas a watan Sha'ban, hijira na da shekara 1445, daidai da 17 a wata na biyu, miladiya 2024. Idan ba manta ba, muna cikin shahi na tara, bayan malam ya koro muna ayoyi wanda suke nuna amfanin tabbatar da tauhidi na rububiyya, wanda asali muna magana ne kan tauhidin rububiyya. Muka ce idan aka ce tauhidin rububiyya, shi ne kaɗaita Allah shi kaɗai a cikin ayyukan shi da yake aikatawa. Kada ka haɗa wani da Allah a cikin ayyukan da Allah ke yin su, ko ka jingina aikin Allah ga wani wanda ba Allah ba maɗaukakin sarki. To bayan mala ya kawo mana ayoyi, sai ya ce fa zakara ta'ala, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci cewa a waɗannan ayoyi da muka karanta, annahu wahdahu khaliquhu, cewa shi Allah shi kaɗai ne mahaliccinsu, su kahirai da dukkan ma mutane gaba ɗayansu da halittu gaba ɗaya. Wa raziquhum, kuma shine mai azirta su, shi ke ba su arziki. Wa hadha mimma la yashukuna fihi, kuma wannan yana daga cikin abin da su kahirai ba su da shakku a kan shi, kamar yadda ya kamo na ayoyi a baya wanda ke nuna cewa idan an tambaye su wa ke halitta, wa ke kaza, wa ke kaza, za su ce Allah ne. Da haka ba su da shakku kan cewa akwai Allah, kuma shi ya halicce su, shi ke ba su arziki. To bayan wannan, wa ja'ala dhalika hujjatan alaihim, sai Allah ya sanya wannan abin da suka yarda da shi na cewa shi ke halitta, shi ke ba da arziki, sai ya sanya wannan ya zamanto hujjatan alaihim, hujja ce da dalili a kansu, fi wujubi ikhlasul ibadati la, a wajen wajabcin a tsalkake ibada ga shi Allah wahdahu, shi kadai, la sharika lahu, baya da abokin tarayya. Wanda wannan yana daga cikin amfanin bayanin rububiyya ta Allah a cikin Qur'ani. Idan ya jero ayoyi masu bayani cewa shine Ubangiji mahalicci, shine mai ba da arziki, shi ke saukar da ruwa, shi ke gashewa, shi ke rayawa, to sai kawai hujja da wannan ya nuna cewa to tun da shi ke yin waɗannan ababen, to kenan shi kaɗai ne ya wajaba a bauta ma. Tun da dai gumakan da ake bauta ma ba su kashewa, ba su rayarwa, ba su halitta, ba su ba da arziki. Da haka tun da ba su wannan, ba su cancanci kenan a bauta musu ba. Allah ne kaɗai ya cancanci a bauta musu. Da haka wannan salon yana daga cikin salon da zai unhwane ka idan ka zo za ka kira wani mutum zuwa ga musulunci wanda yake bauta ma wani abin da ba Allah ba. Misali, mutum ne yana bauta ma aljannu, ko yana bauta ma duwatsu, ko yana bauta ma rana, ko yana bautar wata. Za ka tambaye shi, waɗannan abubuwan da kake bauta ma, su suka halicce ka? Su suka halicci sama da ƙasa? Su ke saukar da ruwa? Su ke fitar da tsiro? In ya gamsu cewa duk ba su ke yin wannan ba, akwai Allahn da yake yin wannan, to sai kawa mishi hujja da wannan cewa to Ubangijin da shi ya yi halitta, shi ke saukar da ruwa, shi ya yi sama, shi ya yi ƙasa, arzikin shi kake ci, to ai shi ya kamata ka bauta ma, ba waɗannan ababe ba wanda kai ka sassaƙo abunka kake bauta musu, ko ba waɗannan aljannu ba wanda da kai da su dukka bayin Allah ne. Malai cewa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa, qul, kai Annabi alaihi salatu wassalam ka ce, alhamdulillah, dukkan godiya gaba ɗaya ta tabbata ga Allah, wa salamun, Kuma amincin Allah ya tabbata, ala ibadihi alladhina istafa, akan bayin shi wanda ya zaɓa. Wannan ayar ta zo ne bayan bayani game da Annabi Lut alaihi salatu wassalam da kuma azabar da Allah ya ma mutanen shi. To shine sai Allah yake ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, wa qul alhamdulillah. To kai ka ce godiya ta tabbata ga Allah, saboda waɗancan an azabtar da su, kai kuma al'ummar taka ba azabtar da su ba. Kuma ka ce wa salamun, amincin Allah ya tabbata, ala ibadihi alladhina istafa, akan bayin shi waɗanda ya zaɓe su. Allahu khairun, shin wai Allah shine mafi alkhairi, amma yushrikuna, ko abin da suke hada Allah da shi? Duk wanda ke bauta ma wani abin da ba Allah ba, ka tambaye shi wannan tambaya: shin wannan abin da kake bauta ma, ko kake neman agajin shi, ko kake neman taimakon shi idan ka shiga bala'i, da shi da Allah wanne ne ya alkhairi? Babu ko shakku amsa ita ce Allah shi ne mafi alkhairi. To yaya za ka bar mafi alkhairi ka riƙe wanda ba shi ba? Amman khalaqa samawati wal ard, ko shin wai wane ne ya halicci sama bakwai, wal ard, da ƙasa, wa anzala lakum, kuma ya saukar muku, minas sama'i, daga sama, ma'an, ruwa, fa ambatna bihi, Allah ya ce sai muka tsirar, muka fitar da wannan ruwan saman da muke saukarwa, hada'iqa, lambuna, jardin daban-daban, zata bahjatin, wanda in ka gansu suna birge ka, masu kyau, masu ɗaukar hankali, masu birge rai, wanda waɗannan tsiran da Allah ya fitar da su, ma kana lakum an tumbitu shajaraha, ku ba ku da ikon iya tsirar da itacen waɗannan tsirran da Allah yake hiddawa. To kaga ya kawo hujja da cewa me? Wane ne ya halicci sama da ƙasa? Ko kowa yake saukar da ruwa? In ya saukar da ruwan kuma ya fitar da tsiro, kaga cawa, kaga itace sun yi kyau suna birge ka, wanda in ba Allah da ke yin wannan ba, in ku kun so ku yi haka ba za ku iya ba. To sai Allah ya ce a ilahun ma'allah, to shin yanzu kenan akwai abun bauta tare da Allah madaukakin sarki? In dai shi kadai yayi halittar sama, shi kadai yake ya halicci ƙasa, shi kadai yake saukar da ruwa ya fitar da tsiro, in ba shi wannan ba za ku iya ba. To yanzu wannan Ubangiji akwai wanda ya cancanci a bauta mai tare da shi? Amsar ita ce me? Babu, tunda ba mai iya yin abin da yake yi. Sai Allah ya ce bal, a'a, hum, su kahiran nan, qaumun, mutane ne wanda ya'dilun, wanda suke kauce ma gaskiya, bi ma'ana ya'diluna anil haqq, mutane wanda ga gaskiya an kawo hujjar, an kawo musu dalilai, sun gano ta, amma kuma sai su kauce. Wannan shine ma'anar bal hum qaumun ya'dilun, su ɗin nan mutane wanda suke kauce ma gaskiya. Ko kuma ka ce bal hum qaumun ya'dilun, su ɗin nan mutane ne waɗanda suke daidaita ababensu da Allah Maɗaukakin sarki. Saboda ya'diluna yana ɗaukar ma'ana taswiyatullahi azza wa jalla bi ghairihi, daidaita wani Allah da wanda ba Allah ba. Ko balhum qaumun ya'diluna, ay ya'diluna anil haqq, mutane wanda suke kauce ma gaskiya. Amman, ko kuma wane ne, ja'ala al-ardha qararan, ya sanya ƙasar nan ta zamanto sabita, a tabbace, shine ma'anar qararan. Wane ne ubangijin da ya tabbatar da ƙasa? Zaka ga ba ta motsi, ba ta gangarawa, ba ta zumcewa, ba ta da laushin da za ka rubta ka haɗi, sannan ba ta da tsaurin da za ka kasa gina ta idan kana da buƙatar ginawa ɗin. Wane ne ya yi ma wannan ƙasar haka? Amsa ita ce Allah. Wa ja'ala khilalaha anharan, kuma ya sanya khilalaha ai fi dakhiliha, a cikin ƙasar ya sanya anharan, ƙoramai, tabkuna na ruwa. Wa ja'ala laha rawasiya, sannan wane ne wanda ya sanya ma ita ƙasar rawasiya, manya-manyan duwatsu wanda ya danna ƙasar da su? Kuma wa ja'ala bainal bahraini hajizan, kuma ya sanya shamaki tsakanin teku guda biyu. Ɗaya tekun haza azbun furat, Wannan teku ce ɗanɗanonta mai daɗi wanda za ka iya sha. Wa hadha milhun ujaj, wannan kuma ruwanta gishiri gare su, amma ga su manne ga juna. Masu gishiri ba su shiga cikin mai daɗin, mai daɗin bai shiga cikin mai gishiri. Wane ne wanda ya wannan? Amsar shi ne Allah ko? To a ilahun ma Allah. To kenan yanzu akwai wanda ya cancanta a bauta ma tare da Allah bayan shi Allah shi kadai yayi wannan? Duk abin da ka bauta ma da ba shi ba, ba zai iya yin waɗannan. Sai Allah ya ce bal a'a, aktsaruhum la ya'lamuna. Mafi yawan kahiran nan jahilai ne, ba su da fahimta, ba su san Allah ba. Suna da ilimi na duniya, amma sanin Allah ba, ba su san Allah ba. Ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum 'an al-akhirati hum ghafilun. Duniyar kawai suka sani, amma in ga zo kana tattauna musu abin da ya shafi sanin Allah da abauta mai shi kadai, to zaka same su jahilai ne a wannan babin. To kaga ko duk ilimin ka in dai ka jahilci Allah, to wallahi sunan ka jahili. Duk abin da zaka karanta a duniya ka zama ƙwararre, ko a kasuwanci ne, ko a sana'ar hannu ce, ko a ilimin zamani ne, digirin ka ɗaya ko biyu ko uku, ko ka fashe ma ka zan profesa, in dai baka san Allah ba, to a duniya ba jahili irin ka wallahi. Kuma ƙarshen asarar duniya shine kai ta ɓata lokaci kana karatun ababe na duniya, amma ga Allah da ya halicce ka baka san shi ba. Wannan ƙarshen hasara. Da za a zo a baka motar ɗin mota, za ka wace shi, kowace kusa zai ka maida ta wurinta, ba za a samu ragowa ba. Amma idan an tambaye ka Allah yana ina, sai kai sugum, to sunan ka katon jahili. Idan da mutum bai da lahiya, za ka iya kwantar da shi, ka hoshe, ka heɗe, ka hidda cuta, ka ɗaura, ka maida. Da za a ce ka karanta Fatiha baka iya ba, sunan ka jahili. Kuma jahilcin ba mafi muni, saboda abin da ya kaka duniya shi abba ka sani ba. Allah ya halicce ka ne don ka bauta mai. Da haka ilimi na farko da ya wajaba ka nema a duniya shine sanin haƙƙin Allah da ya halicce ka. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce bai halicci aljani da dan adam saboda wani abu sai dan me? Sai dan ibada. To idan ka ba da ƙoƙari da muhimmanci wajen sanin Allah, to ba a hana ka neman duniyar ba. Ka je kai ilimin ka na duniya, ba a hana ka ba. Kai ilimin aikin hannu, ba a hana ka ba. Ilimin kasuwanci duk ba a hana ka ba. Amma dai na farko shine sanin Allah. Allah ya ce amman yujibul mudtarra, ko wane ne yake karɓan kiran wanda ya shiga damuwa, wanda ya shiga kunci, wanda ya shiga tsanani, idza da'ahu, a lokacin da ya kira shi? Kamar wane ne ya isa idan an samu ga wani ya shiga bakin ciki da damuwa, in ya ɗaga hannu yana kira a kamai agaji da ɗauki, waye ya isa ya cire shi daga bala'in da yake ciki wanda ba Allah ba? Babu. An fahimci wannan? Shi yasa na daga cikin halayya da lokaci wanda ake gaugawar karɓar addu'a shine ya zamanto in ka shiga damuwa Allah kake kira, dan ba wanda isa ya cire maka wannan damuwar ko wannan matsalar sai Allah. Shi yasa ko kahiri ya shiga cikin irin wannan halin, to za ga Allah ya karɓi addu'ar shi. Ba ya gayi ba game da kahirai lokacin da suka shiga jirgin ruwa, in sun shiga tashin hankali, da'awullaha mukhlisina lahu din, sai ga sun dawo suna kiran Allah shi kadai. Sai dai bayan ya tseratar da su sun dawo kan doron ƙasa, sai ga kuma sun dawo suna shirka. Wa yakshifu su'a, kuma wane ne ya isa ya yaye maka abin da yake mummuna da ya same ka? Wa yaj'alukum khulafa al-ard, wane ne yake sanya ku kuna maye gurbin juna a doron ƙasa? Idan ka duba a hankalce, a ilmance, za ga Allah yana caccanza mutane, ko dai kai kana ga ganewa ko baka ga ganewa. In ka ɗauka shekara 100 da ta huce, ta yiwu a yau a nan garin babu mutum guda a wancan lokacin. Shekaru 100 da suka wuce a baya, ta yiwu duk mutanen sun ƙare a nan garin, yanzu waɗansu sabi ne. Ko ka auna mutum nawa ne kakanninsu suke da rai, to sai ga baban kakanka ko kakan kakanka baya da rai, to da shi da nashi karni duk sun tahi, ‘ya'yansu suka zo, su ma sannu sannu a zuba wannan a kwashe wannan, wannan ya mutu, wannan ya tahi, sai ga su ma sun zo sun tahi. To yadda suka tahi, kai ma haka wata rana za a lalabe ka babu ka. To ya ja'alukum khulafa al-ard kenan. Eh, tunda ba kakanka ya tahi, Babanka ya tafi, ai ka san dole layi ya ka gare ka. ‘Ya'yanka su kuma su tsaya, su ma can radda suka zama iyaye kakanni su ma babu su. To shine wa yaj'alukum khulafa al-ard, wannan ya tafi wannan ya dawo. Wa yake yin wannan? Allah ne kadai yake yi. Sai Allah ya sake cewa ilahun ma Allah, shin yanzu akwai wani abun bauta da ya cancanta a bauta ma tare da Allah? Amsar shine babu. Allah ya ce qalilan ma tadhakkarun, kaɗan ne daga cikin ku suke wa'aztuwa, suke amfana da karatun da ake bika musu. Amman yahdikum fi zulumatil barri wal bahr, ko kuwa wane ne yake shiryar da ku fi zulumatil barri, a lokacin da kuke cikin duhu na doron ƙasa, wal bahri, ko kuke cikin duhu na teku. Idan mutum yana balaguro cikin duhu a cikin dare, ba mamaki a sahara, a cikin baƙin daji ko abin da ya kama da wannan, wani lokaci za ga hanya ta rikice mai. To wane ne ya sanya maka alamomi wanda kake da ilimi a kai na sanin tauraru, na cewa tun daga tauraruwa kaza a ɓangare kaza, to ya nuna nan ne gabas, ko nan ne yamma, ko nan ne kudu, ko nan ne arewa? Waɗannan alamomin da kuke gane hanya da su idan kun yi baton kai, ko alamomin da kuke sanin hanya da su don kada ku ɓata, wane ne yake shiryar da ku zuwa ga wannan? Amsar shi ne Allah. Haka idan kun shiga, idan kuna kan teku, kuna cikin tahiya, wani lokaci duhu, wani lokaci an yi baton kai, da tauraru kuke gane cewa ai ga hanyar da ya kamata ku bi, ga inda bai kamata ku bi ba. Duwa yake shiryarwa zuwa ga wannan? Amsar shi ne Allah. Wa man yursilu riyaha, kuma wane ne yake aiko muku da iska? Wannan iskan sai ya zamanto busharan, farantar da rai ne, albishiri ne, baina yadai rahmatihi, wanda yake gabatarwa kamin zuwan rahmar shi. Wannan manoma sun san wannan. Manomi in yaga iska ya fara kaɗawa, musamman da irin wani yanayi, ya san cewa to jim kaɗan akwai alamar ruwa ta hi. Sai ya zamanto iskan nan da ke fara kaɗawa kamar albishiri ne ake ma ga alherin ruwan sama nan tahi. Da haka idan ma kana da kayan kwashewa na shanya, ka kwashe. In akwai abin da ya kamata a sa ɗaki, a sa ɗaki. Inda kake bai dace ka tsaya a nan ba, ka yi ƙoƙari ka isa gida, sai ka yi ƙoƙari ka isa gida. Duk wannan Allah kaɗai yake yin shi. To a ilahun ma Allah, shin yanzu kenan akwai wanda ya kamata a bauta ma, wanda ya cancanci a bauta ma tare da Allah? Sai Allah ya ce ta'ala Allah, Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka amma yushrikuna, daga abin da mushrikai suke haɗa shi da shi suna yin shirka. Al'allama Ibn Barjas ya ce fa fi hadhihi al-ayati kulliha, a cikin waɗannan ayoyi gaba ɗayansu, yunkiru ta'ala, Allah madaukakin sarki yana inkari ne alal mushrikina, akan mushrikai, alladhina, wanda su mushrikan nan, yuqirruna, suna tabbatarwa, bi annahu ta'ala, cewa shi Allah madaukakin sarki, wahdahu, shi kadai ne, huwal khaliqu, shi kadai ɗin nan shine mahalicci, huwa khaliqus samawati wal ard, shine mahaliccin sammai da ƙasa, wa annahu wahdahu, da kuma cewa shi Allah dai shi kadai ɗin nan shine annafi'u, wanda yake amfanarwa, ad-darru, wanda yake cutarwa. Idan cuta ta same ka, da kaddara Allah ta same ka. Idan annafi'u, alkhairi ya same ka, to da kaddarawar Allah ne ya same ka. Shi yasa daga cikin nasihohi da karatuttuka na tauhidi da aƙida wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya karantar da Abdullahi ibn Abbas da su, ya ce mishi kaga in duk al'umman nan za ta taru kan cewa za su amfane ka da wani abu, to ba za su yi amfanar ka da komai ba sai abin da dama Allah ya kaddara mashi. Haka da duk duniya za ta taru kan cewa za su cutar da kai da wani abu, ba za su iya cutar da kai da komai ba sai da abun da daman Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya kaddara maka shi. Ya ce rufi'atil aqlam, an ɗauke alƙalumma wanda aka rubuta kaddara da su, wa jaffati suhuf, takardun da aka rubuta kaddara kuma sun bushe. Da haka Allah shi ne annafi'u dar, ubangijin da ke amfanarwa ko cutarwa.
Duk abin da ya na amfanarwa ko na cutarwa din, yana yin shi ne a bisa kan ilimi da hikima. Kuma ita cutar ma in ka kalle ta alheri ne, kai ne kake ganin cewa mai sharri ne. Shi yasa annabi yake cewa wa sharru laysa ilaika, ba a jingina ma Allah sharri. Duk abin da Allah ya yi alheri ne, akwai hikima a ciki. A yi ka talaka talak wanda na kari ma sai ya gagare ka, wallahi akwai hikima cikin wannan. Dan tayyuda za ka samu kuɗin da ɗan wuta za ka zama, shi kuma Allah bai son ka je wutar, amma sai ka ji talaucin ya dame ka, wai me yasa baka da ne? Dalilin shi ne ba a son ka je wuta ne. An fahimci wannan? Wani yana nan ƙawahun shi biyu sai ya je ya hatsari sai a gunce duka biyu ɗin gaba ɗaya, to shi ɗin ne alheri gare ka. Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna cewa idan Allah ya sanya ma bawa wani matsayi wanda yake so ya kai shi gare shi, kuma sai ya zamanto a aikace ayyukanka baka da aiki mai yawa da ke kai ka wannan matsayin, to sai Allah ya jarrabe ka da wani bala'i wanda da wannan bala'in sai ya ɗaga ka zuwa ga wannan matakin. An fahimci wannan? Nan mala ya ka annafi'ud dar, tare da cewa baya daga cikin sunayen Allah annafi'ud dar. Ana iya ba da labari a kansu da Allah min babin ikhbar, a babin ba da labari za ka iya cewa Allah annafi'ud dar ne, amma baya cikin asma'ullahi husna. Ko da waɗansu malamai sun lisa wasu, wannan kuskure ne a ƙididdigar su. Bi anna hadha al-iqrara, Allah madaukakin sarki ya makahirai inkari wanda suke tabbatar da cewa shi kadai ne mahalicci mai amfanarwa mai cutarwa. Allah ya musu inkari da cewa bi anna hadha al-iqrara, wannan tabbatarwar da suka yi na cewa sun yadda Allah shi ke halitta, shi ke cutarwa, shi ke amfanarwa, lam yanfa'hum, bai amfane su ba. Me yasa bai amfane su ba? Iz ja'alu ma'a Allahi ilahan akhara, saboda a wurin ibada da bauta sun sanya ma Allah kishiya. Shi kadai ya kamata su yi ma ibada, sai zamanto sun hada shi da wani. Idan suka zo za su yanka, maimakon su kira sunan Allah sai waɗansu su kira sunayen aljannu. Maimakon su yanka saboda Allah sai su yanka saboda wanda ba Allah ba. Ko idan sun shiga bala'i, maimakon su kira sunan Allah sai su kira sunan wanda ba Allah ba. To dan haka sai ya zamanto yarda da suka yi na cewa Allah shi kadai ke halitta, ke kashewa, ke rayarwa, ke saukar da ruwa, to wannan bai amfane su ba, tunda bai hana su shirka ba. To in ka fahimci wannan da kyau, za ga har a yau ɗin nan da muke rayuwa, da yawa cikin kahirai sun yarda da wannan. Kahiri ne amma ya yarda da Allah, ya yarda akwai Allah, ya yarda Allah shi yayi sama, shi yayi ƙasa, shi ya halicce shi. Ko kuma ɗan bori ne, in ya zo wajen yanka aljannu yake ma yanka, amma da zaka ce mishi Allah, zai ce su ma sun yarda da Allah nan akwai shi, kuma sun san cewa shi yayi sama, shi yayi ƙasa. To yardar su da cewa akwai Allah ko shi yayi sama, shi yayi ƙasa, wannan bai amfanin su saboda ba su bauta mai ba shi kadai. Da suka zo yankawa suke mai yanka aljannu. To dan sun yarda da cewa Allah shi ke yin, shi yayi sama, shi yayi ƙasa, shi ya halicce su, amma haƙƙin yanka da ya kamata a yi ma Allah shi kadai sai suka yi ma wani wanda ba Allah ba. To waccan yarda ta cewa shi yayi halitta ba ta amfanin su. Wa illa duk su Abu Jahal da kake shi, duk su Abu Lahab ɗin nan da kake yi, duk sun yarda da wannan. Sun yarda Allah shi ke kashewa, shi ke rayawa, shi ke saukar da ruwa, shi yayi sama, shi yayi ƙasa. Amma ina suka samu matsala? Babin cewa Allah kadai ya kamata a bauta ma. Da haka shi yasa ya ce iz ja'alu ma'a Allahi ilahan akhara, saboda sun sanya tare da Allah wani abun bauta na daban, wanda wannan abun bautar yad'unahu, shi suke kira, kama yad'una Allah, kamar yadda suke kiran Allah. Sai za ga dan bori misali, za ga yana kiran Allah a lokaci ɗaya kuma yana kiran sunayen aljannu. To wannan ita ce shirka ɗin. Maimakon ya kira Allah shi kaɗai, sai ka ji ya ce sun ce Allah, sun ce doguwa. To ko gajera suka ce mushrikai ne, saboda me? Sun haɗa Allah da me? Da wani shi. Shi ɗin ne ma'anar shirka. Daman kalmar shirka tana nuhin me? Haɗawa. Ka kira Allah ka kira wani, shirka ɗin kenan. An fahimci wannan? Kama yad'unahu, suna kiran ababen nan da ba Allah ba, kama yad'una Allah, kamar yadda suke kiran Allah. Sai ya ce wa hadha aynu tanaqudi, Wannan ai shine ma tsantsar tibka da warwara. Ka yarda da Allah kuma kana kiran shi, ka kira wani kuma, ma'ana ka tibka ka warware. Saboda in ka yarda da Allah Allah ne, to ka san da ba abin da ke gagarar shi. To me ya amfanin kuma ka haɗa shi da wani? Kenan me akwai matsala kan tauhidin ne. Wa hadha ainu tanaqud, wannan shine tsantsar tibka da warwara, al-mukhalif lish-shar'i, wanda ya saba ma shari'a. Dan ayoyi duk Qur'ani tun daga farkon shi bayanin tauhidi ne har ƙarshe. Ko a mas'aloli na fiqh da ibada da hukunce-hukunce, sai kaji Allah yana bayanin tauhidi a ciki. To da haka wannan shirka din ta saba ma shari'a, sannan kuma wal aql, ta saba ma hankali lahiyayye. A hankalce, wanda hankalin shi bai lalace ba ya san shirka ba ta da kyau. Saboda yaya ga wanda ya halicce ka, ya shimfiɗa ma ƙasa, ya yi maka sama, ya halitta ma rana, ya halitta ma wata, ya saukar ma da ruwa, hitar ma da tsiro, kuma a ce akwai shi, kuma ka sai ka bauta ma wani wanda ba shi ba, hankali lahiyayye bai yarda da wannan. Shi yasa ku ga daga cikin mutanen da suka rayu kamin zuwa Annabi alaihi salatu wassalam, akwai waɗanda da hankalinsu suka yi aiki suka ƙi yarda da bautar gumaka. Daga cikinsu akwai irin su Zaidu bin Amr, wanda shi tun kamin haka ya ce shi hankalin shi ya kasa gamsuwa a ce kai mutum ka sassaƙo abu, ko ka je ka kwaɓa laka, ka yi mutum mutumi da hannunka, kuma ka koma bauta mai. Hankali baya karɓar wannan abu. Da haka sai shiga duniya neman shiriya. Ya zo wannan garin, ya zo wancan garin, yana neman ina ne tauhidi yake. Sai da haɗu da wani malami, ya ce mishi, kai daga ina kake? Ya ce daga Makka yake. Ya ce mishi, to abin da kake neman nan samun shi zai maka wahala, amma dai ilimi ya tabbatar da cewa akwai annabi wanda Allah zai aiko da shi zai cike annabawa, kuma daga Makkan zai bayyana. Da haka kawai ka koma a can Makka ɗin ka jira bayyanar shi. To shine yana nan raye a Makka. Wata rana ya haɗu da Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi alaihi salatu wassalam tare da waɗansu sahabbai, lokacin wahayi bai fara saukowa ba. Sai aka zo aka kami shi nama, shi Zaidu Ibnu Amr ɗin, aka kami shi nama, aka ce ga nama ka ci. Ya ce naman nan daga ina ke shi? Aka ce a to gumaka ne aka yi ma yanka, ga wannan naman ka ce. Ce a tun da gumaka aka yanka ma, ya ce shi baya ci abin da aka yanka mu gunki. Har Annabi ya tambaye shi alaihi salatu wasallam, ya ce wai me yasa na ga mutane sun tsane ka? Ya ce dan na tsane abin da suke a kai ne. To kaga wannan fitrar shi, hankalin shi da shi ya rinka aiki, da shi ya rinka aiki. To haka ko a yau ɗin nan in ka kwantar da hankalin ka, za ga shirka da yawa da mutane ke yi, za ka ga me suna ɓata lokacinsu ne, hankali bai yadda da ita. Yanzu yaya za ka yi tuntuɓe, maimakon ka kira sunan Allah sai ka kira sunan Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi yana da daraja, yana da girma, amma ai in kai tuntuɓe wa ya kamata ya agaje ka? Allah ne. To me yasa zaka bar shi ka riƙe Annabi? Sannan kuma kai ka ce kai musulmi ne, in Kirista ya tuntuɓe ya ce Yesu ko Jesus, kai ma ka yi tuntuɓe ka ce Annabi, to me bambancin ku? Ba ku da bambanci. Ko me yasa mota na ƙoƙarin juyewa da kai kana kiran Inyasi ko Tijjani ko Ɗan Fodiyo ko abin da ya kama da haka? Ɗan adam ne fa irinka. Da suna iya amfana ma kansu wani abu, da su hana kansu mutuwa mana. Shi yasa wani mai tauhidi yake cewa, ya ce abun mamaki ga masu zuwa roƙon kabari, ya ce mutum ne zai zo a kabarin malami yana roƙon malamin wai ya warkar da shi, ya ce tayyu malam ɗin rashin lahiya ya mutu, shi bai warkar da kanshi ba, amma kai kuma yanzu ka zo kana neman mai waraka a gurin shi. Iz man tafarrada bi jami'i hadhihi at-tasarrufat, saboda duk wanda ya kadaita da dukkan waɗannan ayyuka da muka ambata, min al-khalqi, na halitta, wal rizqi, da ba da arziki, wal ihya'i, da rayarwa, wal imata, da kashewa, to fa haqqun, wannan a cancance da gaske ya cancanta an yufrada, a kadaita shi, bi jami'i anwa'il ibadat, da dukkan nau'ukan ibada. Ha? Bi anwa'il at-ta'at, da dukkan nau'ukan da'a da ake yi, wato nau'ukan ibadodi da ake yi. Malai ce ai wali hadha, ai saboda wannan nema an kara ta'ala alaihim, Allah ya musu inkari su mushrikan, bi qaulihi, da maganar shi da yake cewa A ilahun ma'allah, ma'ana shin yanzu akwai wani abun bauta wanda ya cancanci a bauta mai ma'allahi tare da Allah? Shi yasa da ya kawo ayyukan shi, waye saukar da ruwa, waye sama, waye ƙasa, sai ce akwai abun bauta yanzu tare da Allah. Saboda me? Yana musu inkari ne na cewa tunda sun yadda Allah ke yin wannan shi kadai, kenan wurin ibada ba shi kadai kamata a bauta ma. Walam yaqul ta'ala, a maganar sai Allah bai ce musu ba a khaliqun ma'allah, shin akwai mahalicci tare da Allah? Bai ce musu haka ba. Saboda me? Li'annahum la yunazi'una fi hadha, don su ba su jayayya kan wannan. Abunda sun yarda da shi, to ba a buƙatar a tambaye su akai. An fahimta? Ko an tambaye su akai, ya kamata ne a tambaye su kan wanda ya yi su wanda ya yi wannan girma. Don wani lokaci za ga Allah ya tambaye su kan abin da sun yarda da shi don ya kawo hujja da yardar su kan cewa shi ya cancanta a bauta ma. To da haka da ya zo tambayar su a nan, bai ce a khaliqun ma Allah, shin akwai wani mahalicci tare da Allah? La, bai tambaye su kan wannan ba. Saboda me? Li'annahum la yunazi'una fi hadha, dan ba su da sha akan wannan, sun yadda Allah shi kadai ne mahalicci. Wa bayyana Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya bayyanar da butlana shirki, lalacin shirka fi rububiyya, a cikin rububiyar shi. Muka ce rububiyya shine kadaita Allah cikin ayyukan shi. To Allah ya nuna cewa lalataccen abu ne, ɓata ce, ɓanna ce a haɗa Allah da wani cikin ayyukan Allah. To Allah ya bayyana wannan, wa annahu law kana kadhalika, sannan kuma yayi bayanin cewa da wannan ɗin haka ne, wato da akwai mai tarayya da Allah cikin ayyukan shi, to lafasadati samawatu wal ard, to da sammai da ƙasa sun lalace. Kamar da a ce akwai Ubangiji biyu, to da sama da ƙasa ba su zama lahiya, za su lalace. Sai malai ce wa hadha, wannan kuma mudrakun, abu ne wanda ana riskar shi aidan kuma bi badahatil uqul, kai tsaye a fahimtar hankali. Badaha kalma ce wadda so da yawa wanda suke aiki da su ne falasifa, filosof. Sukan ce idan aka ce albadaha shine abin da yake bayyane a sarari, wanda shi da kanshi yakan gamsar da hankali ba tare da wani tunani ba. Ma'ana duk abin da yake a bayyane wanda ya kai matakin da yana shiga a hankali ba buƙatar wani darasi ko karatu, to wannan shi ake ce ma me? Badahatul uqul, abinda kai tsaye hankali na karɓar shi, ba buƙatar wani kawai hujja, ba buƙatar wani kawai dalili. To hankali kai tsaye yana tabbatar da cewa a sama da ƙasa da alloli guda biyu ne, da sun lalace. In kana so ka ƙara fahimtar wannan, ɗauki misali yanzu duk ƙasa daga cikin ƙasashen duniya, idan mutum yana shugaba, in wani ya bullo kai ce shi ma shugaba ne, za ka ba za a zauna lahiya ba. A fahimci wannan? Ko a kudeta ne ko sai mutum ya ƙarfi shi ya ana riƙe da mutum amma ya ƙi yi. An fahimci wannan? Ya ce san wallahi bai saka hannu ba. To kaga me sai ya gadar da me? An samu tashin hankali da zaman lahi, rashin zaman lahi a cikin me? A cikin ƙasa. To me kake tsammani a ce duniyar nan Allah biyu gare ta? Dole cikin biyu ɗin nan sai guda ya nemi ya rinjayi guda, sai guda ya nemi ya mamaye guda. An fahimci wannan? To haka Allah ya irin wannan bayani a cikin Qur'ani. Malai ce qala ta'ala, Allah yana cewa mattakhadha Allahu min waladin, Allah bai riƙi ɗa ba, wa ma kana ma'ahu min ilahin, kuma a tare da shi babu wani abun bauta. Shi Allah bai riƙi ɗa ba, kuma a tare da shi babu wani abin bautar da ya cancanci a bauta mai. Sai Allah ya ce izan kenan inda akwai wani abun bautar da ya cancanci a bauta ma tare da Allah, la zahaba kullu ilahin, da duk wani abun bauta zai tahi bima khalaqa, da abun da ya halitta. Wato idan da a ce Allah biyu ne, to za su yi ƙoƙarin kowanne ya rinjaye ɗaya. To in abun ya gagara, kowa zai ce zai janye, zai tahiyar da abun da nashi ne. An fahimta? Yanzu a ɗabi'ar 'yan adam, idan mu da kai muna tarayya kan abu, rikici ya yi rikici, na nemi in mamaye ka, ka nemi ka mamaye ni, in abun ya gagara ne sai in shaye nan ka shanye naka. An fahimta? To da za a samu da a ce alloli guda biyu ne, da ɗaya sai ya yi ƙoƙarin rinjayar ɗaya, In wannan ma ya gagara, la zahaba kullu ilahin bima khalaqa, da kowane abun bauta daga cikin su da zai tahida abin da ya halitta. Wala ala ba'dhum ala ba'd, da kuma saura sun nemi samun ɗaukaka da rinjaye akan saura. Sai Allah ya ce subhanallahi amma yushrikun, amma yasifun, Allah ya tsalkaka daga abun da suke siffanta shi da shi. Wa qala ta'ala, wa qala, haka Allah yana cewa law kana fihi ma alihatun, da a ce a cikin samman nan da ƙasa akwai ababen bautan da suka cancanci a bauta musu, illallahu, wanda ba Allah ba, to la fasadata, da sama da ƙasa sun lalace. Dan da waɗannan allolin za su yi ta rikici ne, kowa yana son ya samu rinjaye. Ai har a duniyar ma yanzu ka ɗauka rikicin da ake a duniya shine wannan. Manya-manyan ƙasashen da ake ganin su ne ke da ƙwari da ƙarhi, kowanne yana so a ce shine mamaye duniya, ƙa'idodin shi da siyasar shi su ne ke tahiyar da duniya, economy ɗin shi ya gallabi na kowa. Rigimar da ake yi kenan ai. Sai ga duk wata babbar ƙasa tana so a ce 'yan ƙanana ƙananan ƙasashe duk ta tattaro suna ƙarƙashinta. An fahimci wannan? To wannan ɗan adam kenan, ballantana a ce ababen bauta guda biyu ne. To kenan wannan sai nuna cewa duk abin da za a bauta ma wanda ba Allah ba kawai ɓata lokaci ne ga banza, wannan abin bai cancanci ba a bauta. Shi yasa Allah ya ce zalika bi anna Allah huwa al-haq, Allah shine ubangijin da ya cancanci a bauta mai da gaskiya, wa anna ma yad'una min dunihi al-batil, duk abin da suke bautawa da ba Allah ba bata ce, banna ce kawai. Sannan a waccan aya ta farko Allah ya ce mattakhadha Allahu min walad, Allah bai riƙi ɗa ba. Kun san aƙidar jingina ma Allah ɗa aƙida ce wadda akwai jama'a daban-daban wanda suke a kanta. Kaga su yanzu Yahudawa a wajen suka ce me? Uzairun, suka ce shi Uzairu ibnullah, ɗa ne ga Allah. Su kuma Nasara suka ce Annabi Isa alaihi salatu wassalam, suka ce shi ne ɗan Allah. Su kuma mushrikan Makka suka ce Allah yana da 'ya'ya amma dukkan su mata ne. Su wane ne 'ya'yan Allah mata? Suka ce mala'iku. Ala innahum min ifkihim la yaqulun walad Allah wa innahum lakadhibuna astafa albanat ala Albani. Su da kansu mushrikan Makka ba su 'ya'ya mata. Idan aka zo aka ce ma ɗaya daga cikinsu matarka ta aihi mace, to subhanallah, an kame musiba kenan. Ya tawara min alqaumi min su'i ma bushira bihi, zaka ga ya ware ya buya daga mutane saboda an kame albishiri na bala'i. An fahimta? Kamar yadda Allah ya ce zaka gan shi walla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib, za ka gan shi cikin damuwa, huska ta yi baki saboda mai an ce mai matarka ta aihi ya mace. Sai ya fara tunani, ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab, wai wannan yarinyar da aka aihuwa zai riƙe ta ne yayi ta musguna mata, yayi ta kaskantar da ita, ta tashi cikin wahala da kaskanci, ko kuwa zai shi ya binne ta ne kowa ya huta. To ba su 'ya'ya mata ba, to sai suka ce Allah yana da 'ya'ya mata. Wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inathan ashahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Allah ya ce sun mai da mala'iku matsayin 'ya'ya mata ga Allah. Sai Allah ya ce ashahidu khalqahum, su sun shaidi halittar mala'iku ne lokacin da Allah ya halicci mala'ikun sun ga kirar mata aka yi musu. Allah ya ce satuktabu shahadatuhum wa yus'aluna, wannan shaidun ƙarya da suka yi za a rubuta shi kuma lahira za a tambaye su akai. To a suratul Najm sai Allah ya ce musu alakumuz zakaru wa lahul unsa, ku yanzu ku ne adda 'ya'ya maza, shi kuma Allah mata kawai gare. Wato abin da ba ku so shi kuke shingina ma Allah. Tilka idan qismatun diza, wannan rabo ne na zalunci. Allah da ya halicce ka, kai baka son mace sai ka ce shi adda mace, kai kuma kai adda namiji. To waɗannan dukkan su aƙidu na cewa Allah yana da ɗa dukkan su kafirci ne. Duk wanda yake cewa Allah yana da ɗa namiji ko ƴa mace, wannan mutumin kafiri ne. To wajen jingina ma Allah ɗa, za ka ji waɗansu kan ce Allah ne da kanshi ya aihu. Kala'i kamar ala innahum min ifkihim la yaquluna walad Allah, sukan ce Allah ne ya aihu. Shi yasa ya ce lam yalid wa lam yulad, bai aihu ba, ba aihe shi ba. An fahimci wannan? To waɗansu sukan ce a Allah wai ba aihuwa ne yayi ba, waɗansu cikin halittun ne ya zaɓa ya riƙe su a matsayin 'ya'ya. To shi ne Allah ya ce mattakhadha Allahu min waladin, ko a matsayin riko ba wanda Allah ya riƙe shi a matsayin ɗa. Da haka duk waɗannan aƙidu da na Yahudawan da na Kiristocin da na kahiran Makka duka sai Allah ya rusa su. Kenan ba a jingina ma Allah madaukakin sarki ɗa, musamman in ka kalli Kirista, shi ya yi kowa ban tausayi, don shi da kanshi ya yi imani da abin da bai iya sharhi ne. Ya ce ma Allah ɗaya ne, kuma a lokaci ɗaya guda uku ne. Ɗaya shi ne uku, uku su ne ɗaya. A fahimci wannan? Tun da kaga yanzu misali idan mutum in ya ce, in aka ce Maryam ita ce, aka ce Annabi Isa Allah ne, ko aka ce ɗan Allah ne, kamin Maryam ta aihe shi babu Allah kenan? Annabi Isa sun ce Allah ne, to kamin Maryam ta aihe shi babu Allah? Sannan ita Maryam ɗin wa ta bauta ma a lokacin? Sannan kuma shi Allah ya zama Allah ne kamin a aihe shi kuma aka aihe shi, ko baya a aihe shi ne ya zama Allah? Idan Allah kamin a aihe shi a aƙidarsu Allah ne, to wa ya halicci wanda ya aihe shi? An fahimci wannan? Sannan kuma in bayan an aihe shi ya zama Allah, shin abin da ba Allah ba a farko yana iya rikidewa ya koma Allah daga baya? To da an yi nisa cikin wannan bayanin sai ka Kirista ya ce a baka iya fahimta. Eh, baka iya fahimtar wannan, baka iya fahimtar wannan karatu. To da haka Annabi Isa alaihi salatu wasalam ba Allah ba ne. Annabi Isa bawa ne na Allah. Shi da kanshi yana fara magana abin da ya fara cewa kenan. Lokacin da Maryam ta zo da shi, ta yi ishara zuwa gare shi cewa su tambaye shi, da aka ce da ina kika zo daga wannan ɗan ɗa, fa asharat ilayhi, ta yi musu ta ce ku tambaye shi. Suka ce za mu yi magana ga wanda yake cikin tsumman aihuwa jinjiri? Sai ya yi magana. Qala, ya ce inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. Ni bawan Allah ne. Magana ta farko da yake kenan. Kuma atani alkitab, ya bani littafi, wa ja'alani nabiyya, sannan kuma Allah ya sanya ni na zamanto annabi. Da haka Annabi Isa annabi ne daga cikin annaba, ba Allah ba ne. Sannan su suna cewa ya mutu ko? Eh, kamar ya mutu bayan kwana nawa ya taso. Shin Allah yana mutuwa? Ha? Lokacin da Allah ya mutu, to wa yake riƙe da duniyar? Sannan shi Allah da ya kasa kiyaye kanshi daga mutuwa a aƙidarsu, shi wannan Allah kuma zaka bauta ma? A fahimci wannan? Wannan duk zai nuna maka me? Raunin hankali. Sai yasa Annabi alaihi salatu wasalam ya kira Nasara da cewa addalluna, su jahilai ne batattu. Amma su Yahudawa suna da ilimi, sai dai saba ma ilimin ne suke. Amma wanda yake da ilimi ba zai ce ma ɗaya cikin uku, uku cikin ɗaya ba. Wanda yake da ilimi bai wannan maganar. Da haka Annabi Isa alaihi salatu wassalam da ya zo, abu na farko da ya karantar da su ya ce me? Shi bawan Allah ne, Allah ya bashi littafi, wa ja'alani nabiyya, sannan Allah ya sanya shi a matsayin annabi. Sannan kuma a aya ta ƙarshe da Allah yake cewa law kana fihi ma alihatun illa Allah. Asalin kalmar al'aliha shine al-ma'budat, al-ilahu shine al-ma'budu, abun bauta. To nan abun bautar da ayar take nuhi shine abun bautar da ya cancanci a bauta mai. Dan zaka iya samu akwai abun bauta wanda mutane ke bauta wanda ba Allah ba, amma ai dukkan su ba wanda ya cancanci a bauta mai. Wani ya bauta ma rana, wani ya bauta ma wata, wani ya bauta ma tauraru, wani ya bauta ma gunki, wani sun bauta ma itace, wani sun bauta ma aljannu, wani sun bauta ma kaburburra. To duk waɗannan ma'budatun batila, ababen bautan da ba su cancanci a bauta musu ba. Shi yasa Allah ya ce zalika bi anna Allah huwal haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil. Duk abin da suke bauta ma da ba Allah ba, to wannan abun bai cancanci ba a bauta mai. Amma ibada da bauta ta gaskiya Allah kaɗai ya cancanci ta. To yana ganin ana cewa lokaci ya ƙure, za mu kwana a nan. A darasi mai zuwa sai mu tashi al-mu'taqadu sahih fi tauhid al-asma'i was sifat. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.